Na jin menene ake ce mana kenan a ciki. To insha Allah. Yawa. To yanzu jiya kaman ita sura ta ɗauko mana da gwagwarmaya ta farko ko? Me yasa annabi ya zo ya ce babu abin bauta sai Allah shi kaɗai? Kuma wannan dalilin shi yasa su Abu Jahil suka yi gungu da sauran manyan Quraysha aka zo wajen Abu Talib cewa dole ya hana ɗan nan nasa wannan mummunan aƙidar da ya kawo cewa babu abin bauta sai Allah. Yanzu gumakan nan 360 yana nufin duk an daina amfani da su har na ista'ara. Na ce kamar yanzu da ake cewa manzon Allah ya ce Ali kawai za a bi, man kuntu maula ba za duk da wani da wani duk da nan an ce mana ashabi kan nujum bi ayyi minhum iqtadaytum iqtadaytum, kuma yanzu sai a ce mana kawai Ali ne shi kadai. To kamar haka ne da manzon Allah ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, shi bai ma karasa musu, zai ce musu ne la ilaha illallah din ne, wai ita din ake so su karɓa tukun, saboda Muhammadur Rasulullah sai a hankali aka jefa musu ita tukun. An lura ba sai kama ba ga imanin Abu Sufyan ba lokacin fatawa Makka da aka ritsa shi da aka ce kowa je gidansa ya tsira, shi ma da aka tadda shi aka ce masa yanzu Abu Sufyan har yanzu lokaci bai ba ka gane wannan gumakan ba su da amfani. Ya ce inda da suna da amfani sabon Muhammad ya mun abin da ya mun. Kaga yanzu nan har yanzu kana ji fa, har yanzu ba gane gumakan nan ba su da amfani ba. Ya ce to inda suna da shi sa ƙyale Muhammad ya mun abin da ya mun. Yanzu gashi kuna gani halin da suka jefa ma jiki, kaga dai har yanzu dai ana jika kenan. An lura? To shine aka ce masa to ba ka imani da Allah ba, ka shaida la ilaha illallah. Ya ce la ilaha illallah. Aka ce masa Muhammadu Rasulullah. Ya ce to wannan fa gaskiya a'a. Ko ba kan lura ba Abu Sufyan aka ce masa ga fa takobi akan ka, ya ce to haka din. Ya faɗa? Kaga bai faɗa ba. Ya ce dai la ilaha illallah. Aka ce to Muhammadu Rasulullah. Ya ce a wannan man da ita. Aka ce takobi ne fa akan ka, ya ce to haka din. Aka ce to yake na aje da haka din. To haka din ba wai haka ne, wai shi musulmi ne. Musulmi mai paralyze kenan. Imani mai paralyze kenan. Ka gani ko? To ai ko kaga yanda ya ta karkare da shi. To wannan shine fa musulunta Abu Sufyan. Da aka kashe aljanna aka kori iyayen annabi. Aka kori su Sayyidi Abi Talib. Kuma lokacin da suka zo gidan suka taru suka ce ya umarci annabi lalle ya daina suka iyayen gijin su ɗin nan fa. An lura? To an ce da manzo Allah Abu Talib ya sa aka kira manzo Allah da ya shigo gidan ya tarar da gidan mushrikai sun cikin gidan. Ya ce to sai ya canza sallamar asali da yake yi wadda daga Abu Talib a gidan sai ya da Fatima da sauran 'yan gidan. Sai da Fatima bintu Asad mata Abu Talib. In ya zo yana ce masa assalamu alaikum. Amma da ya zo ya ga gidan ya cika da mushrikan Makka kuma dai 'yan dangi ne, sai ya canza sallama ya ce assalamu ala man ittaba al-huda. Kaga ban da su an ware taware. Dan ya zo assalamu alaikum yake cewa. Amma da ya zo ya ce assalamu ala man ittaba al-huda. Kaga ya ware wanda ya bi shari'a aminci ya tabbata a gare shi. Amma banda baki. An lura? To ina masu cewa sai dai Abu Talib ba musulmi ba ne ba. Ko wannan zuwan da su Abu Jahl suka iya fassara maka an san an canza sallama saboda gidan akwai kafirai sun zo baki, sai aka canza sallamar da ake a musulmi. Ka gani ko? To akwai dai hujjoji da daman gaske da suke biye da mu saboda mu gyara kafin mu je kabari. Domin mutum ya shiga kabari yana ganin Abu Talib a dan wuta ko to kaga mala'iku za su ganka a matsayin kai kuma dan wauta. An lura? To kaga ko mutum ya je kabari yana dan wauta ai zai ga wanda suka bi shi wauta. Zai haɗu da wanda suka bi shi wauta. To Allah ya tsare mu. To shikenan sai ya ce mana abin nan a hana annabi cewa babu abin bauta sai Allah shi kaɗai. To dai an tattauna mun jiya da ta ƙare jiya. In mutum ya ji karatun jiya zai je wace amsa manzon Allah ya ba su. Suka fita yana ma furta la ilaha illallah suka dode kunne suka mummiƙe suka fita. Kai ya zagi tunda ya fara la ilaha illallah. Kamar yanzu ka ce labbaika ya Ali, ya ce to ko ta kuma wajen wannan zai taɓa zuwana da zuwana kenan tunda dai Ali kawai ya sani shi. An lura? To alhalin kuma mu ba zagi muke shi ma kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zagi yake ba. Tunda su ma da suka zo kuma sharadi suka sa a daina kore musu iyayen giji su daina kore ubangijin Muhammadu. In kuma ba haka ba a ci gaba da kore kore. Yanzu su a kora. Yawwa, yanzu wannan aikin nawa ya miki?
Na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ina ma'aikatan Abuja da masu tutiya da jinin zamani ya miƙe ce sai shi dan gidan Abu Jahil. Ko? Ya. Ko da tunda dai ai sharifi ne shi ma ko? Yau ka ce kai sharifi ne amma ɓangaren Abu Jahil ko Abu Lahab zai yiwu? Sai su rinka sa wani kyalle ya sa to tunda dai ɓangaren annabi kore ake sa. Sai su ja? To ai wannan tunda akwai wasu mutane masu amfani da jan kalma kan su ce da su muke ko? Yawwa, a sama musu wata kalar dai amma wannan ja ai ja akwai masu yi yanzu sun kama suna amfani da shi ko? Kada su ce da su ake. Kuma mun san su suna ƙaunar annabi da iyalan gidansa ko? Daidai gwargwado ko? Tunda akwai ɗaya daga cikin su ma da ya je ya bahasi har garin Makka da Madina ya ce lalle ya tabbata Saudiya ba ƙaunar annabi, domin hatta ma'aikatan gwamnati a garin Makka ko Madina ko sharar titi ba Banu Hashim a ciki. Sun gwammace su je Pakistan su samo mutanen ƙauye su ba su aiki, amma ba ma'aikatan gwamnati wanda suke alaƙa da gidan manzon Allah. Daga cikin masu jajayen huluna ne wani ya je yin bincike. To ya gina ya gano ya ji har ruwa ya ce tabbas ana ƙin annabi a Makka. Ko to sai gashi yanzu wasu sun fara fita, amma yanzu sun yi kwana ai. Tunda jiya shekaran jiya ita Saudiya ta fidda doka. Ta haramta sukan Shi'a. Na manta ɗaya abu ma ko me kuma shekara 5 a kurkuku ruwan da aka kama shi yana wa'azi yana zagin Shi'a. Shekaran jiya ta yi doka. Allah.
Ada yanke harshe.
Eh yawwa, har da yanke harshe magaji. Da ban kai bi ayan annabi ne za a yanke ma harshe. Ko dai ƙa'im ya sa kafa a Saudiya nan ne yanzu ne tukuna. Me suka gani ne? Shekaran jiya aka fidda dokar. An haramta sukan wa'azin sukan Shi'a ni ɗayan ma komai.
A Rafida, a kira su Rafidawa ko wanda aka
Eh, da sukan Iran again. Duk wanda ya shekara 5 a kurkuku ko shi ya gama shekara 5 ɗin sai an yanke harshen kuma saboda in ya fito kai ƙara. Allahu a'lamu. To kaga wannan ai ba ƙaramin ci gaba ba ne ko? To irin waɗannan abubuwan kaga wani abu ne wanda daga Allah ne kawai.
Wai kamar an zagi sarki.
Yawwa.
Zagin su kamar an zagi sarkin garin.
Okay, to sarkin Saudiya. To kuma kaga mutanen garin sun san me hukuncin zagin sarki a Saudiya ko? Tunda sun san, tunda kaji an ji haka to an san me hukuncin zagin sarki ko? Yawwa, ka gani ko? To shikenan. To kaga wannan ai ci gaba ne ko? To Allah ya karo mana har ma annabi da iyalansa. Saboda haka sai aka sa sharadi kar a ƙara wannan. To shikenan. Da ya aka karke annabi da ya ci gaba da la ilaha illallah wanza tare da mahaifinsa Abi Talibin, sai Abu Jahl suka fito suka ci gaba da kulle-kulle. To wannan dalili na zuwan su shine sai Allah ta'ala ma ya sauka da annabi wannan suratu Dawud alaihi salam Sa'ad. Suna tafiya ya ce Sa'ad wal qur'ani dhikr balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq. An lura da sauransu. Wannan kafiran suna ji da dagawa, girman kai ya ebo su, har ma za su ce za su ja ma kunne. Ka gani? Ka san jiya na ce ai yake kawo mana cewa duk wanda ya kafirce da Qur'ani ba ya kafirce da Qur'ani ba ne dan Qur'anin yana da wata tangarda ko na kaso a ciki, rihin hikima ko faɗan magana da aka kawo duk ba daidai ba ne. An ce Abu Lahab da Ummu Jamil da aka ce tabbata da Abi Lahab, aka ce to kai ga irin ma abun ya zo kan kai yau zamban ma har da kama suna. To ai muna da ikra ko ara'aita alladhi yanha abdan idza salla ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa alam ya'lam bi anna Allaha yara kalla la illam yanta lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a. Aka ce falyada unadiyahu sanada'u zabaniya kalla. Sai aka ga manzo Allah ba haka ba, la tuti'hu, kakka tabai mada Abu Jahil ne, amma an kama sunansa. Ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, makircin sa a ɓoye yake yi da sauransu, shi ma sai aka ba a kama sunansa ba. Amma na Abu Lahab daga an kira sa an ce in na gaya muku bayan dutsen nan mayaƙa sun to za su yaƙe ku, za ku gaskata ni ko za ku ƙaryata? Suka ce ina, ba mu taɓa tuhumar ka da ƙarya ba. Sai ya ce musu to ni ina sanar da ku cewa ni barin da yana nuna kaina kawai ne ya ce da ni nake. Ya ce shi manzon Allah ne daga Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ɗan aike ne daga Allah zuwa gare su, kuma ina tunatar da su azaba gaba gare su idan ba su bi Allah akan wannan umarnin ba. Shine Abu Lahab ya taso tinkis tinkis kaman bai a zai yana zuwa ya sa hannu ya bangaji manzon Allah, ya ce tabballaka ya Muhammad ali hadha jama'atana, Allah wadaranka da dan wannan ne duka tara mu manya dige mai geme da muka kira muka dan kai mana magana shi'a. Haka ya ce mana, ka gani ko? To shi ma Allah ta'ala sai ya fusata.
Tunda ya daki annabi ya ce masa tabbal tabbal laka ya Muhammad. Sai aka ce tabbat ya da abi lahabin wa tabba, gaban iyayen da kowa da kowa, kalmar da ya zagi annabin da ita ba canza ba. Aka ce tabbat ya da abi lahabin wa tabba, hannun Abu Lahab ta taɓe ta daki annabi. Wa tabba. Jama'a, abu wancan da ya daki sai da Zahara, shi ma ya kamata a ce tabbar ya da abu wanci da abubuwa ne. Su ma akwai abubuwa da suka daki sai da wannan abun ya daki annabi. To akwai wasu abubuwan sun daki sai da Zahara, su ma tabbat aidihim wa tabba ma gana anhum maluhum, in suna da su, tunda ana ce musu masu dukiya ne. Wa ma kasaba, aikin da suka yi a cikin musulunci shi ma ya watse, ya rushe, ya warware, ya wargaje, inda ma ya karbu. Tunda an ce la tarfa aswatakum fawqa sautin nabi, ko an ta habada wa anta la ta'al, to shi ma wa ma kasaba. Kuma aka ce sai sula naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiya, sai suka ce an soke su a fili. To kamawa take, akwai abin da za a kama suna, akwai abin da za a yi zambo, a yi gugar zana, ila a dinga biyo ka ce wai me kake nufi da guri kaza, kamar nan cikin Qur'ani a yayin annabi ne suka san da Abu Lahab ake, da kuma shi aikin da yake, da kuma can inda aka ce a cikin suratul Qalam, ita ma an kawo wani aka bashi suka a ko aka ce sanasimuhu alal khutum, ko baka lura ba, aka ce mana utullum ba da zalika zanimin an kana zamalin wabanin, mai katan ciki dan zina, a gani ko abin nan, an kana zamalin wabanin, dan ya ga shi ma abucin dukiya ne da tarin yaya, shi ma ba faɗo sunansa kuma an san sunansa ko waye ba. Amma Abu Lahab wan mahaifin annabi ne ba, amma da ya daki annabi aka la'antar, ya daki annabi. To bari ku ji falalan maulidi. Rana haihuwar manzon Allah ba ya yanta baiwa ba, amma hannu ya sa ya daki annabi, ya zagi annabi, Allah ya ramawa manzon Allah zagin, ya rama masa dukan. An lura? Amma wancan ibadar da ya ta maulidi, kaga wa'annan da suka daki sai da zara su sun yi komai da komai, har aikin hajji sun yi, har yaƙi sun je da annabi, amma ayyukansu ya rushe gaba ɗaya saboda ba maulidi a ciki. Amma shi Abu Lahab an gaya mana cewa duk ranar Litinin a lahira ba a masa azaba a ƙaulin ahli sunna, amma maza ma Ahlul Bait juma'a ce, shi yasa ma aka ce duk wanda ya je shi ma lahira, saboda ma Abu Lahab din kai ma da in ka shiga ranar juma'a ruwa ta sha, to ai ranar duk ba ma'aikata ai an sallame su ba sa saboda yayi Maulidin Manzon Allah ran da aka haifa annabi. Kaga maulidi ba ƙaramin falala ba ne ba da shi ko dukan annabi bai lalata ladan maulidinsa da ya bayyana nan yana cin bonanzan wannan rana. To da jama'a wa zai hana maulidi? Amma kin annabi yana rusa sallah, sallah da azumi da aikin haji. Kai kin Imam alma manzo Allah ya kawo hadisi kursi da Allah yake cewa da mutum zai zauna tsakanin hajar wal maqam ya shekara 1000 baya ci baya sha da rana yana azumi, da daddare baya bacci yana sallah da karatun alqur'ani, in ya zo mana da kyama ala a zuciyarsa misalin ƙwayar zarra, Allah ta'ala ya ce zan saka shi a cikin wuta wala ubali, ban damu da wannan ibadar da ya ba. Amma ga Abu Lahab ya yi maulidin annabi har yanzu yana cin gajiya, ko ba mu muka faɗa ba, ba a bakin malam Zakzaky muka fara ji ba, tun muna islamiyya ake gaya mana ranar maulidin annabi ba a wa Abu Lahab azaba, in kuma kun fasa to canza ko to wannan kenan. To saboda haka bari mu wuce maganar mu can. To aka saukar da ita wannan sura aka yi musu bayani. To inda jiya muka yada zango an mana magana akan abin da ya shafi abin nan, sun ce su ba su taɓa jin wannan ba a addinan farko, ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. Su ba su taɓa jin an ce Allah ɗaya za a bauta ba a addinan farko, wannan kawai ƙira ne na annabi, ƙirƙira yayi. Kaga sun ce bai ƙarya, amma yau sun fara sa masa sunan ƙarya, ƙirƙira yayi kawai dan dai yana son yayi mulki. A unzila alaihi dhikru min bainina, kuma sannan amma tashi saukar da sabo sai a saukar wa yaro a tsakankanin mu, ga su manya, wai su ne manya. A gani ko? Amin nan. Walam yanzul alaina bal hum fi shakkin, shi suna shakku akan saƙon, kuma suna shakkun ja da shi saboda zan me zai iya biyo baya ba. A gani ko? Bi butlanihi akan banna shi. Bal lamma yazuqu azab, ya ce ba su lokacin da azaba ta same su sai bayani, ko kuma ba su suna wannan ne dan ba dan taba su da azaba ba. Ko Fir'auna da yaji azaba ai ya ce amantu billazi amana bihi banu isra'ila wa ana Sai mala'ika Jibril ya nana masa taɓo ya kasa ƙarasawa. Ko? To shine yake cewa lam ay lam yazuqu azab, dan ba su ɗanɗana azaba ba ne ba. Fa idza zaqu zala shakkihim, in azaba ta zo a shakkun zai wuce, zaka ji suna kiran a taimaka musu lokacin kuma da ba zai ba. Am ay hal indahum khaza'inu rahmat rabbika? Yawwa, yanzu wannan ita ce ayar da muka tashi. Su ne da taska ta Ubangijinka, taska ta Ubangijinka ta raba komai na wadata da arziki da daraja da kima, su ne suke da shi. Allati min jimlatiha annubuwa, daga cikin abin da yake cikin taska Allah akwai annabta, hatta la yutuha, ballantane su ce ba za a ba da ita ba annabi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa inna ma yutun nubuwa, kawai dai a ba da annabtan ne a lil insani al-akar, ga wani mutum da daban, amma su tunda annabi aka bai, to Allah ma wai bai so su ba, ai sai ya tuntube su, ya ce su fito da wanda suke so a mayar da shi annabi a garin su. Amma kawai sai an miƙe, yaro ya miƙe a tsakiyar sai ya fara shi annabi ne, ba shawara daga Ubangiji. Ka ji fa Allah ya musu shawara. Sun haɗu da ciwon shawara, to Allah ya raba mu da ita. To saboda haka sai suke wannan musu, to sai suke cewa yawan ta nubuwa ta Allah al-aziz, wanda yake shine shi kuma buwayi, al-ghalib mai rinjaye, al-wahhab ma ya sha'u liman yasha, mai tura baiwawaki duk abin da ya ga dama ga wanda ya ga dama, kuma ga annabi ya ga dama ya ba da nubuwa kuma ya ba da ita. A bi shi a tsira, a ƙi shi kuma a yi tsirara. A ba annaba a tsira, a ƙi annaba a yi tsirara. Yawwa, am lahum mulku samawati, sannan ka ƙara tambayar su, suna da ta cewa ne a sammai? Am lahum mulku samawati, mulkin sammai bakwai a hannunsa yake? Ana musu tambaya. Wal ardi, da ƙasai bakwai, wa ma bainahuma, da kuma tsakanin saman bakwai. Yanzu nan mu muna tsakiya, in kai ƙasa da mu ƙasa ta ɗaya za ta ƙare, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har ta bakwai. Nan in kai sama ka je ƙarshe, ɗaya ƙarshen za ka fara tafiya akan abin da ya shafi sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. An lura? To ma bainahuma, mu ne nan da abin da yake tsakani. Ikon su ne? La, ba ikon su ba ne. To Muhammadu Rasulullah shi ke da ikon mulku samawati wal ard. Kila wani ya ce kai ya kai ya kai, Allah ba aka ce a ai kwatance yake musu, ba sun ce a ba su mulki ba ne. Yanzu misali in mutum ya zo an bai wani ko gwamna, sai ya ce shi za a bai, ko sai a ce masa kana da digiri ne ko masters ko kaza kaza, an lura? Sai ya ce a shi ma san bai da shi. In bai da shi sai ya ce a ce to shi yana da shi. To kai kana ko kuna da cewa ne a sammai bakwai da ƙasai bakwai, da tsakankanin sammai bakwai da ƙasai bakwai? Ka ce a to ai to ya ma za a faɗi wannan magana? Ce to ai ba sai an ba su amsa ba, ce to ai shi wannan ɗin da kuke gani hakan take. Ba ya yi tafiya ba, ya je Isra'i da Miraji har ya dawo. Har shi dai wannan Abu Jahal ɗin da asusuba sai ga gidan manzon Allah da sassafe. Labari ya kaure gari, annabi ya yi Isra'i ya ce ya je Kudus, tafiya kamar daga nan zuwa Lagos, kuma daga can ma ya je saman bakwai. An lura aka bai kuma Abu Jahal ya san raƙuma ne suke da su, ba mota ba jirgi a lokacin. Yanzu gari ya waye mutum ba jirgi ba mota sai raƙumi. Ya ce maka ya je Lagos, daga Lagos ma ya hau jirgi ya je, mu ce bari mu ce Karbala ya dawo, ba ma saman bakwai ba ko, ya je Karbala. Kayan Saudiya awa 3 ce ko? To Karbala zai kai awa goma sha wajen huɗu sannan ka je Karbala. Awa 10 zuwa abin da ya shafi Istanbul. Daga Istanbul zuwa Baghdad ina ga ko 7 ce ko 3 ce, na ɗan manta. Amma dai kaga ta ninka Saudiya wajen sau nawa. To muƙaddara mutum ya ce ya je daga nan ya je Lagos, daga can ya hau jirgi ya je Karbala ya dawo, kuma yanzu aka yi sallah asuba da shi a Kano. Ka ko yanzu ne in mutum ya faɗa haka ai za a ɗan yi ɗan damu wajen screening da sauransu, musamman lokacin nan na kai daga Najeriya kake. In dai ba jirgin kanka ba ne ai za a yi mamaki. To sai je, to shi wancan ma babu buraka ce aka kawo da kin fi jirgi sauri. Ana gwada tafiyar burakar manzon Allah da zuciya. Kayan zuciya ka ai duk inda na faɗa nan ta je kuma ta dawo. Duk zuciyar mu inda na faɗa nan duk ta je kuma ta dawo. To haka burakan manzon Allah take. Da aka je kuma Kudus din sai aka sa shi a abin da kafi buraka sauri shi kuma. Ita kuma wannan tafiyar ta fi ƙarfin ta. To wannan shi kuma me? Wanda ya fi burakan nan sauri. Ita aikin ta kawai daga Makka zuwa Abin da ya shafi Baitul Maqdis, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. To a ƙasa kenan da aka je a ƙasa nan, tafiyar ƙasa aka je a buraka. To amma tafiyar sama da zo ta fi ƙarfin buraka. Ku dubi saurin da ita kuma. Shine Abu Jahl ya zo ya ce wai ɗana, aka ce wai jiya ka je Kudus. Ya ce haka ne Amina. Ya ce ba ma haka ba, an ce ka je saman bakwai. Ya ce eh. To shi wannan ma shi ya fi ba shi mamaki. Sama ba saman bakwai ba? Ya ce eh. Ta yaya? Ya ce na dai je. Ya ce to ɗan ɗaga ƙafa ka ɗaya mu gani. Manzo Allah ya ɗaga ƙafa, yana tsaye fa, wai ɗaga ƙafa ka ɗaya, sai ya ɗaga. Sai ya ce to kaka aje ta, ƙara ɗaga ɗayar. Sai manzo Allah ya ɗaga ɗayar. Kamar za ka hau bene ba, ba fa komai. Ya sa annabi ya ɗaga ƙafa. Ya ce to kaka aje ta, ƙara ɗaga ɗayar. Sai annabi ya ƙara ɗaga ɗayar. Ya ce masa ɗan yi gaba. Eh, ɗan yi cap cap haka. Ya ce kun ƙara. Ina ya girma. Manzo Allah ya sama kamar irin matashi yana hawan bene ɗin nan. Ka san ana ƙwallo ɓangaren ku ya ci bal ko? In za a hau benen ya yawwa. To ya ga manzo Allah ya yi sama kan bene cap cap kamar yana hawa bene ko ba abin da yake taka. Ya ce dawo dawo ɗana, lalle tsafin ka yayi nisa. Da ka gani lalle tsafin ka yayi nisa. To wannan fa Abu Jahil kenan, dalilin sai yasa aka saukar da wannan suratu Dawud alaihi salam ake ta kawo ma'ajiz. To shikenan, bari mu wuce kai dinga ci mana lokaci. A gani ko? To shine sai yake cewa yawa am lahum mulku samawati wal ardi, ita ce jawo inan an yadda annabi yana da iko da sama da ƙasa. Iya wannan abin da yawa Abu Jahil, ka san tunda aka gaya masa haka ista'ara ce aka yi, ai ikon na Allah ne, amma yanzu an bai wani annabta sun ce bai cancanta ba, su ya kamata a bai. Aka ce ku kuna da iko da sammai bakwai ne da ƙasai bakwai da abin da yake tsakani. Shiru. To da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah da ya zo ya musu ɗin nan, tafiya daga Makka zuwa Qudus ma bainas sama wal ardi, tashi daga nan take ya fara tafiya kalab kalab, yaga kuma ya tafi tafiyar za a yi, zai daina ganin hular za ta faɗo, ce dawo, lalle tsafin ka yayi nisa ɗana. Ko manzo Allah ya sako. Kun gani ko? To wannan kenan iko da sammai bakwai da ƙasai bakwai kenan. Saboda wanda ba su san manzon Allah ba, ya kamata mu je makaranta. Mu ba mun ce mun san shi ba ne ba, a sansana muke, ba mu san annabi, sansana shi muke har yanzu. Duk wani abin da muke ba sansana ku zama ku sansana ku ji kala ƙarshe, tunda shi ya faɗa la ya'rifu Allah illa ana wa anta. Da waye? Imam Ali. La ya'rifuni illa Allah wa anta, wa la ya'rifuka illa ana illa Allah wa ana. Ba wanda ya san ka sai ni da Allah, ba wanda ya san Allah sai ni da kai, ba wanda ya san ni, inji annabi ya ce da Ali, sai kai da Allah. To kaga in ba Ali ba wa san annabi ko? To saboda haka duk wannan ba wai mun san shi ba ne ba, a'a, abin da aka bultso mana ne daga cikin kaɗan, dan ƙwaƙwalwa ba lallai ta ɗauka ba wani abu aka faɗa. Ka gani? To shine sai yake cewa yawwa shikenan ma kaga ma ayan mata biyo mu ai da wannan hawa sama ko yake cewa wa su ba da ita ko suna da mulkin sammai da ƙansai, shine amlahum mulku samawati wa ma bainahuma, da abin da yake tsakani. Faliyar taqu fil asbab, balle su hau sama, shine faliyar taqu shikenan ma ga ma shi shine ma Sheikh Sa'id Busiri ya kawo, ya ce kaifa tarqaru qiyakal anbiya ya sama amma ma tsawalar hasama. Ta yaya ne sauran annabawa tarqaru qiyaka? Wani annabi ne aka ce ya taɓa yin wannan ya hau sama ba tsani ba komai? Kaifa tarqaru qiyakal anbiya, duk da shi Sa'id Busiri da matsayi ne ma, ta yaya ne sauran annabawa za su cin maka a matsayi alhalin duk yaran ka ne? Ko almajirinka ma wani ya yi dama kansa an saka shi a cikin kifi ya daɗe yadda aka sa shi kurkuku saboda almajirinka Ali. To ina da inda manzo Allah ya wafa, kaga shafe shi za a yi gaba ɗaya ma daga halitta. An lura? To shikenan. Saboda haka kai fatar to shine ya ce faliyar taqu, balantane su hau fil asbab. Asbab can Fir'auna ba ya ce a gina masa, a samu masa da gini ba ya hau sama, abin nan asbaba samawati wal liyattali ila ilahi Musa. Yawa, to amma yasa Fir'auna ya irin wannan tunanin? Amma shi ta yaya masa tsanin da zai hau sama da ya tsala ila asbabas samawati, saboda ya je ya taka ya yi ittila a asbabas samawati wal ardi liyattali ila ilahi Musa, ya je wajen ubangijin Musa ne da ya turo shi yake mutane rashin kunya. An lura? To kaga Fir'auna ke. To kaga nan ma ya ƙara fassara mana a faliyar taqu bil asbab. To kaga shi kuma nan Allah ya hau.
Shi yana da iko da sammai da ƙasai. Yau yanzu annabi yana son saman bakwai, yanzu nan zai je, kuma yanzu ya je ya dawo. Kuma ba a yi wani ba daga shi sai 'ya'yansa. Duk daren juma'a ya sun je. Ba Isra'i da Mi'raji kwa ɗaya yake faɗa na subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram. To su Ahlul Bait, duk wani imami a lokacin sa, duk sati, duk daren juma'a sai ya je, sai an yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya karɓo saƙon wannan week ɗin. Duk daren juma'a balantane ko manzo Allah an kawo an yi sama 300 da wani abu da shi. Ka gani ko? To shikenan. A shine ce asbabu fil ma'arij. Yawwa, mi'raj, mahaya, matattakalai inda za a almusala ila sama, wadda za ta kai su sama, liya atu bil wahayi, dan su karɓo wahayi, ila man yaktaru, su bai wanda suke so. Sawo su karɓo. Ka lura? Kaga ba za su iya ba. To fa in lam yakul lahum mulku samawati, tunda ba su da ikon mulkin samai da ƙasai, fali ma za ya tahakkamuna, me yasa suke tsoma baki, suke hukunci bil i'tirari, sai wa suka hukunta kansu da kawai suka yi tawaye ala annahu limadha nazala wahayi ala Muhammad, me yasa aka saukar da wahayi ga Muhammadu? Su da ba su da iko da samai da ƙasai, suna da labarin can ne? Suka san su waye ahalin samawatin? Suka san waye mai saman bakwai? Suka san waye mai ƙasan bakwai din? Suka san waye mai sararin nan? Suka sani su ma shi yake da iko da su? Muhammad yake riƙe da su. Ka mutumin can fa yayi wauta da ya ce baya neman tallafa annabi Muhammadu. Ku ji fa abin da Allah yake faɗa. Mulku samawati wal ardi fa wa ma bainahuma na Muhammadu ne, shi yasa yana da shi ne, shi yasa ya cancanta a bashi annabta. Su ko tunda ba su da wannan, ba a ba su annabta ba. To Allah ka bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shikenan, jundum, sai manzon Allah, Allah ta'ala ya ce abin nan jundum ma an lura wannan takalili ne na Allah. Abin nan ƴan tsirɗin runduna irin ku, ƴan tsitsiyar runduna irin ku, ƴan ƙanƙanuwar runduna irin ku, shine jundun ma, ƙaramar runduna irin ku. An lura? Kamar misali a ce ƙananan tsageru, ƙananan marasa kunya, kaza, duk abubuwan da aka faɗa yanzu wanda aka ce yana da wannan ikon sararin zamaniya, duk mala'iku yanzu nan manzo Allah ya kira su, ba sun jefe shi a ɗa'ifa ba. Mala'ikan da yake iko da duwatsu ya zo ya ce shine mai iko da duwatsu, ya yake so. Wannan mazahara ya kamata a ce duwatsu ne za su yi. Kamar yanzu a ce da Dala da Goron Dutse sun fito suna free, menene ma ake cewa a bai malam Zakzaki passport ɗinsa, me ake faɗa ma? Yawwa, free passport. A ga Dala da Goron Dutse da Zuba da sauran duk duwatsun Najeriya sun haɗa kai sun ce za su zagaye Najeriya ta kwana 3 ko kuma a bai malam Zakzaki passport ɗinsa. Ya. Yau za ka ji an buga. An ce amma ya ta yi oke. Kuma a ga lalle Zuba ɗin ta zuba da gudu, ta yi wani wajen ta dawo. Ta samu wani fili inda ɗan gine-ginen da ya ba komai haka. Ta je ta dawo, a ga wajen ya zama level. Ce kai tab. Yanzu ba in ta zagaye Abuja kuma sai ta fara rawun nan tukuna za ta fito. Ta ce to fito, sai su yi mahaɗa da sauran duwatsu. A ina za a haɗu? Ina za mu fara tinkara? Yanzu wannan magana wani da muke faɗa gani yake duk tatsuniya ce. To yanzu da Goron Dutse da Lada suna nan suna cewa kai, ina ma magana nan da Uzairu ba da mu yana faɗa, Allah zai ba mu dama. Yanzu suna ji na suna cewa ina ma dai Allah ya ba mu dama. Da mun zagaya mun ɗan yi mu ma free passport ɗin nan, mu ma dai mu gani. A zo a harbe mu ɗin mu ga mai harbin dai, waye zai harbi Dala, waye zai harbi Zuba. Gaga to shi kenan, shi manzo Allah yana da wannan ikon. Allah ya bashi. Ka gani ko? Jindun ma to shine yake ce ƙanƙanuwar runduna, ƙananan tsageru, ƙananan duk dai kalmar da zaka faɗa da wannan jundun ma ɗin nan litta kalili ne, kalilin ƙwarai. Ai innal kuffara jindun wa jama'atin, su kafiran nan wata runduna ce ko wani ɗan gungu ne, wata ƙungiya ce, qalilun, ƴan kaɗan, jundun ma ƴan wasu tsirarin mutane ne ƴan Makka fa kawai suke wannan surutan ga jagoran sammai bakwai da ƙasai bakwai da ma bainahuma gaba ɗaya. Jagoran duk suke ja da shi. Kuna ƴan tsirar da ko ba ku za a addini. Wata rana aka ce kowane gari ne ni kwa ana ta faman waƙiya ɗin nan. Wata rana sai Shek Tura suka ce to shi wannan garin ba zan faɗi sunansa ba, na san garin, ba wai na manta garin ba ne. Ya ce shi dole sai an yi addini da shi ne? Ko da shi ko ba shi ai za a addini. Ya za a je ana kashe mana ƴan uwa wannan garin? An lura? To shine jundun ma. Jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Wannan ɗan garin ku bar shi kawai. In an kwana biyu shi da kansa ma zai zo ya bayi. An lura?
To shine kamar irin wannan. To shine yake cewa hunalika ay aidan littahqiri, har wala yau ƙananan rundunar ne yan kaɗan. Yake cewa kama anna ma littahqiri, ma din ita ma littahqiri ce, wulaƙantarwa, ba ɗauke sa bakin komai ba. Mazumun amma qaribun, wanda za a cinye su da yaƙi nan kusa kusa ma, kusa kusa ma, ba da daɗewa ma su za a ci su da yaƙi. Ba gashi an yi fatahu Maka ba, gashi yadda aka yi ba. An lura min al-ahzab, daga cikin rundunoni. Famin aina lahum tadabir, ina suke da wani iko, ina suke da wani iko ta faɗa a ji, a ce a yi ko a kai musu hari, ko kamar wannan garin da na faɗa lokacin da yake yaƙa harka har aka samu shahidai, yana da iko ne da Najeriya all gaba ɗaya. To a bashi mana, nan da Najeriya ta canza shi ma zai canza. An lura? To yanzu ma ya canza gaba ɗaya, Allah ya zama sun ma bi. An lura? Fa min aina lahum tadabiru al-ilahiyya, ina suke da tadbiri na ilahiyya, wata hukuma da hukunci fi shu'unil wahayi, akan sha'anin wahayi. Wannan kawai Allah ne ya ga dama ne ma yake fara, kuma dan mu mu karu. Kazzabar qablahum qaumun nuh, kafin su ba mutanen Nuhu sun karyata, ba su ga yadda aka yi da su ba, sun gani. Wa adun, adawa sun karyata, ba su ga yadda aka yi da su ba, sun gani. Wa fir'auna zul autad, da fir'auna mai turaku, shi ma ya karyata. Ka gani ko? Fa innahu kana yu'adhibu an-nasa bi shaddihim bil autad, yana azabtar da mutane ta hanyar ya daure su a turaku, shi ake ce masa fir'auna zul autad. A daura wannan hannun a tabi, a daura wannan hannun, irin azabar da yawa Asiya. A gani ko? Mata daga cikin matan mutanen da ta rayu a lokacin fir'auna din. Wa samudu, samudawa su ma sun karyata, ya sai ga an yi da su. Wa qaumu lut, mutanen Lutu sun karyata, ba su ji yanda muka yi da su ba. Wa ashabul aikati, da ma'abuta sarƙaƙiya aika. Ashabul aika wani guni, wani gungu ne, kamar mun san a wal'adiya an ba mu batun wadil yabis ko, wanda suke a wani daji na busasshen ciyawa. To su kuma wannan runduna ce suke a cikin dajin sarƙaƙiya. Duk mutumin da ya zama ƙauye ya san me ake cewa sarƙaƙiya. Sarƙaƙiya ciyawa ce mai yaɗo, mai ganye, mai ƙaya, kuma ana ma shi ra'ayi dangan abin da ya shafi in za a kare, kamar ya ake ce mata garka ko sakwata, sun ce garka suna nufin ƙofar gida kenan, zaure. Mu wannan aka ce garka gurin yin rogo da su dankali da sauransu ko kewaye ko. To shine. To sarƙaƙiya ita ce aika wadda take haɗewa da juna, wanda in gumu ta gumu, in wahala ta sa ka shiga, to in mutum ya nutsu kuma in zai fito sai dai a sassare masa. In wuya ta sa mutum ya ruga ya shiga ciki yana ya ɓuya da ita, to wajen fitowa sai dai a taimake shi a sassare masa, har ma a ringa to ya aka ka shiga, an lura ya aka ka shiga. To su a nan suke, in an kai masa hari ma ba da aka yi, amma wannan tun daga an kawo su, to su a sarƙaƙiya suka tare, amma a sarƙaƙiyar bata hana an saƙa an sassaƙalo su ba a hakan. Shi yasa Allah ma ya kawo misali to ashabul aika, ai alladhina kanu fi qurbi shajara al multafitatu, kusa da bishiyoyi, bishiya. Ka san an ce mana shajaratun min yaqadinin ko, muka ce ita ma an kira ta da shajara. Yaqadini kuma mun ce shine kulbutu, abin da ya shafi dai kan kankana, kabewa, luwadu da su tsana, su ne ake cewa yaqatin, wannan jinsin. To ga nan sarƙaƙiya ma ka a ce mana shajaratun, wani ya ce to ai gashi an ce bishiyoyi ne, ya an ce haka, an ce shajaratu ko yawwa. Mu ce wani najamu kuma wa shajaru, shi kuma nan aka ce mana najamun din shine wa'annan bishiyar da bata da sama, ba tauraro kuma nan ake nufi ba. Wa shajaru, da bishiyoyi su kuma masu gudumi, masu abin da ya shafi mararraba, to shine masu sak. To wa qurbu shajara al multaffiba, a ƙarƙashin bishiya wadda ta sarƙaƙe da juna, wannan ta kama wannan, shine multafitatu, multafita yawa. Wa hum qawmu shu'aib, in baka san ashabul aika ba, su ne mutanen Shu'aibu alaihi salam. Ulaika al Ahzab, ya ce duk wannan rundunonin da muka jero na baya kun ji su ai, duk wayannan rundunonin da aka kawo mana lissafi, qaumu Lutin da Nuhu da waye da Fir'aun da Abdul Autad da ashabul aika, ya ce alladhina tahazzabu wa ala rusuli, wa'anda suka hada kai suka yi wa a tahazzabu, suka yi masa Ahzab, suka yi gungu. Kamar misali abin da aka yi mana a Zaria, Ahzab ne ai aka yi, an lura, Ahzab ne, kowane nau'in post sai da aka hada da shi, an lura, Ahzab ne. Kuma duk ƙasan nan sun ba da goyon baya, malamai da sarakai Duka. Haka kuma kafiran duk duniya in ka ware ƙasar Iran da nadiran wanda suke bayan ta su ne ba su ba da baya ba. Saboda haka azab ne. Irin abin da aka ci dan Fodiyo ya faɗa ne, duniya za ta yaƙe shi. Ahalal da fasikai da fajirai da to kuma duk ba mu gani ba, da husadu da fasikai da fujjaru da kuffaru. To ai Ahzab din ne da rundunan. To haka aka yi Ahzab, aka yaƙi a Malam Zakzaki. Lokacin da wata na aka yi wa mahaifiyarsa Sheikh Turi ziyara, take cewa wai dai ku yi haƙuri, wannan abin da aka yi muku babba ne. Duk ƙasar nan ba wanda ba hannunsa. Inda da wanda ba hannunsa a ƙasar nan, da na samu labarin ɗana in ma an kashe shi ɗin, da ko gawa ce an ban. Shine har take cewa ƙarshen babba dai a ƙasar nan ai Buhari ko? To gidan nan muka yi masa auren fari. Ka san ko ina da alfarma a wajensa. Saboda haka wannan abin tsararre ne da aka yi muku, in ji mahaifiyar Malam Turi. Da hannun kowa. Da akwai wanda ba hannunsa, duk girmansa a ƙasar nan ina da alfarma a wajensa. Mafi girma kuma yanzu a ƙasar nan Buhari, ta ce nan gidan muka yi masa auren fari. Yana ɗan iskan titi. Shi kuma mahaifin Malam Turi kamar Abu Talib yake. Renon mutum ya gyara shi ya mai da shi mutum. Ka gani ko? To haka mahaifiyar Malam Turi ta ce. An lura? To Allah ta'ala ya gaga turo mata ɗanta da wuri. Alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. To shikenan fi qurbi shajara ko okay, to shikenan azabar wa kana minhum hadha inna ma yawa afwa na dan kawai yawa ulaika al'azab alladhina tahadhabu ala rusul, da suka hada kai suka yi annabawa. Wa kana minhum hadha aljundi, daga cikin su akwai wannan rinduna da muke magana almahzum, wadda aka rinjaya. In ai ma kullu in illa kadhaba rusul, ai in kullun illa kadhabar, mana ba ko ɗaya daga ciki face sun karyata annabawa. Duk wayannan da muka jero ba ko ɗaya daga cikin ta face sai da ta karyata annabawa kuma ta yaƙe su. Duk wannan rundunonin da aka gaya mana, fa haqqa ay fa sabata al iqab, uquba Allah ya kama su. Sai ka yaƙi annabawa sai suka cancanci ko kuma uquba ta cancanci ta kama su, sai ta kama su. An lura? To shikenan fa haƙa iqabin ai iqabi uquba ta alaihim akan su, ma'ana uquba ta sai ta faɗa akan su. Wa ma yanzuru haula'i, to yanzu ba abin da yake jiran wa'annan. Kaga an ce ulaikal Ahzab, wa'ancan da aka yi mana bayani, haula'i su kuma wannan da ake magana yanzu su waye kenan? Na'am, su Abu Lahab da Abu Jahal ɗin nan. To yanzu da su ake magana. Ma yanzu da haula'i, to wa'annan ba abin da ya rage musu illa sai hatan wahida, sai wani clicking. Na ce sai an ce ana cewa tsawa ko ana cewa kaza, sai nake mana misali nake cewa kamar yanzu a ce mutum yana amfani da kwamfuta ko in kai me ake nufi ba? Mark, in kai marking ɗin abubuwa duk ga sanan daga duk wanne kai marking ɗinsu, yanzu me ya rage? Yes ko no? To shine in kana illa sayhatan wahida, dangwala ɗaya kawai za a yi. Duk wannan da kai marking ɗin, idan su zauna ne sun zauna, in a shafe su ne an shafe. An lura? To su ma yanzu wa'annan mun gama marking ɗinsu. In kana illa sayhatan wahida, dangwala ɗaya kawai za mu sa mala'ika ya musu, an gama da su kacokaf, an gama loda tsaf. Kamar yanzu Buhariya da Buharawa, ma yanzu nuna ba abin da suke jira illa sayhatan wahida, sai tak ta Allah Maɗaukakin sarki. Ka gani ko? To shine yake cewa mutanen Makka su ma yanzu ba abin da ya rage musu illa sayhatan wahidatan, ay nafkhatan li qabd arwahim, bush, saboda a karɓe rayukansu. Malaha min fawaq. Ka gani ko? Shine yake tawaqqufin. Ita kuma wannan ba makauta sai ta zo. Ka gani ko? Nafaka wahida. Wa qalu ay al kuffar rabbana ajjil lana qiddana. Kaji fa marasa kunyan na gaske. Wa qalu rabbana ajjil lana qiddana. Ba muna cewa ajjala Allah ta'ala farajal Imam ba madi ajjil ajjil ya madi. To su an ce ba abin da ya rage mai sai azaba. Sai suka ce rabbana ajjil lana qiddana, kai maza ka mana namu kasan na azabar da ka tanada. Qabala yawmil hisab, qabla lahiran. Ku ji marasa kunya ba. Rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Maza raban da kai ba ka faɗa da Adawa ba, da Samudawa ba, da mutanen Fir'auna, da aika aika ashabul aika da zuwaye, ba kowanne da tasu ba. To mu ta wai su tasu da ya tanadan musu azabar ta fara tun yanzu. In dai sun bi Muhammadu ko, to ya fara musu ma tun yau, ba zai za a bi Muhammadun ba. Ku duba ku gani ba jama'a, ƙananan marasa kunya fa ake da su yanzu. Ajillana qittana Qabla yawmil hisab. Shikenan. Yanzu sun gani aiko kuma yawmil hisab din bata zo ba ko? To shikenan, mu ajala Allah ta'ala zuhurul mahdi ko? Yawa, Allah ya gaggauta gwada mana gidan mu aljanna. Mu mun sallama, mun ji, mun bi. Allah ya gwada mana gidan mu aljanna, dan mu ba za mu iya ja da Allah ba ina. A gani ko? To za mu yi da zango, ina jin ita ce a ƙarshe da man ko? Sai zatin sama. Ma salata ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil faraja. To shikenan. Insha Allah bari mu tafi ƙasa ko?